Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Idan mai sauraro yana biye da mu, a shirinmu na baya mun tsaya a daidai inda Zahra ta ɗago fararen idanuwanta wanda a yanzu suka rine saboda tsabar kukan da take yi cike da zargi. Zahra take duban Mufida cikin ƙaraji take magana. Me kike son ki ce min, Mufida? Kina nufin kina zargin mijina kenan? Cikin halin rashin gamsuwa, Zahra take girgiza kanta yayin da hawaye ke ci gaba da gudana daga idanunta. Ki canza mummunan zatonki a kan Tahir, Mufida. Tahir mutumin kirki ne, na tabbata ba zai taɓa iya jefa ni a cikin wannan hali da yake zato ba. Tahir mutumin kirki ne, mijina na san halayyarsa, babu ɗaya mummuna a ciki. Saurara Zahra, Mufida ta yi hanzarin dakatar da ita. Tabbas gaskiya aba ce mai ɗaci, sannan ta kasance a bayyane, domin kuwa tsakaninta da ƙarya ba sa haɗa hanya, shi kuma so an ce masa hana ganin laifi. Na san babu yadda za a yi ki so ganin laifinsa a kowane hali, amma ki yi tunani a karan kanki. Na furta miki haka ne tsakanina da Allah kamar yadda kika nemi shawarata a karon farko, ba wai na furta hakan ba ne a matsayin cin fuska a gare ki, saboda haka na bar ki lafiya. Haka Mufida ta sanya kai ta fice daga gidan ba tare da wata magana mai daɗi ba a tsakanin aminan junan biyu. Tsawon lokaci da fitar Mufida daga gidan, Zahra tana zaune ta kasa miƙewa, tsananin tashin hankalin da take ciki shine janyo mata juyewar kai. Duk da tana zaune, amma takan ji jiri sama-sama yana ɗibanta. Can zuwa jimawa ta samu ta lallaɓa ta miƙe zuwa banɗakinta domin ta san duk inda Tahir yake yanzu yana gab da shigowa gida. Bayan ta wanke fuskarta ne ta koma ɗaki tare da zama a gefen gadonta, zuciyarta cike da saƙar tunani game da maganganun da Mufida ta faɗa mata. Zahra ta yi matuƙar yarda da mijinta, ba ta zaton zai iya aiwatar da wani abu a tare da ita, musamman idan ta yi la'akari da yanayin yadda mai gidan nata yake nuna mata tsananin soyayyarsa. Sai dai a wannan lokacin ilahirin akalar tunanin nata ya fara canzawa dalilin kalaman Mufida da suke ta faman kururuwa a cikin ƙoƙon kunnenta. Tsawon lokaci ba ta san lokacin da zargin mai gidanta ya samu kafar zama a zuciyarta ba. Kalaman da yakan furta a gare ta a cikin wasu ranaku da suka shuɗe lokacin da Hajara tana raye, su ne suka dinga ta yin zirga-zirga tare da jefa mata ayar tambaya a cikin ƙwaƙwalwarta. Ki daina yawan ƙwallafa soyayyar wannan ‘ya tamu Zahra, ba na so ya zamo kin shiga wani hali a lokacin da Allah ya karɓi abarsa. Haba abban Hajara, bai dace a ce kai ne kake furta irin wannan kalaman ba. Kafin ta kai ga kore wannan zargi daga ranta, wani sabo ya sake cuso kanshi game da yawan fitar da yakan yi a wasu lokuta cikin dare. Shin anya kuwa game da ma'aikatarsu ne fitar tasa? Idan ma game da aiki ne, aikinsa ne, wane irin aiki ne wannan da babu lokacin hutu a cikinsa dare da rana? Ke Zahra, shiga hankalinki tun da wuri, mijinki ne, me zai kai ki ki dinga faman zarge-zarge a kansa haka? Wani sashi kenan daga cikin zuciyarta ta riska yana mai katse mata hanzari zargin da take yi. Babu yadda ta iya domin zargin ya samu nasarar samun zama a zuciyarta. Abu ɗaya ne kawai take ganin za ta iya ta samu yayewar zargin da yake tattare da zuciyarta. A wannan hali Zahra ta yi hanzarin miƙewa tare da nufar ɗakin mai gidan nata kai tsaye kamar koyaushe. Kowanne wardrobe da ke cikin ɗakin a buɗe take face guda ɗaya tak wacce take kasancewa a kulle da makulli cikin kowanne rana. A da kafin ɗarsuwar wannan zargi a ran Zahra ba ta taɓa kawo komai a ranta ba, amma sai gashi yau ta kasance mai yin dogon nazari. Ta janyo murfin ƙaramar durowar ta farko, tarkacen takardu ne da rubuce-rubucen kamfanoni tare da dogayen fayil-fayil. Ta mayar da ita, ta kusa da ita kuma makullai ne a ciki tari guda, kama daga na motocin hawansa sai na gida da kuma dukkan makullan ƙofofin gidansa. Zahra ta sake mayarwa ta rufe, ta janyo ta gabanta, ita kuma tsabar kuɗi ne shaƙe a cikinta, kama daga kan dubu-dubu, 500-500, sababbi fil-fil a miƙe. Tahir yakan bar wannan kuɗi ne don gudun tasowar wata 'yar buƙata a gidan ta yanda za a iya magance ta ba tare da ɗaukan dogon lokaci ba. Loka ta huɗu, wacce kuma ta kasance ita ce wacce take a rufe a cikin kowace rana. Zahra Ta yi ajiyar numfashi yayin da fuskarta take nuna alamar tambaya game da wannan akwati ɗaya da ba a iya barinta a buɗe. Ta shiga lalabe cikin makullan da ke loka ta biyu ɗaya bayan ɗaya, amma ba ta samu sa'ar yin tozali da makullin da ya yi ko da shige ne da na lokar ba, balle ta sanya ran buɗe ta. A iyakar hangenta, waɗannan takardu da ke cikin loka ta biyu waɗanda ke tabbatar mata da takardun kadarorin da ya mallaka ne, inda kuwa haka ne tana ganin su ne abubuwa da ya kamata a baiwa tsaro fiye da komai a cikin ragowar lokokin da ke ɗakin. Bayan ta miƙe tana shirin barin ɗakin, ta ji alamun ana takowa zuwa saman matattakalar benen. Sannu da zuwa, Zahara, ta tare shi. Yauwa Zahara, kin tashi kenan? Ya yi hanzarin ɓoye damuwar da ke fuskarsa tare da hanzarin kalato murmushi. Me nake gani a idanunki, Zahara? Ba na raba ɗayan biyun kuka kika yi. Sanar da ni me ya faru da ke bayan fitata. Daman ka san yanayin jikin nawa tunda cikina yanzu ya fara tsufa. Ta yi furucin ne cikin shashshaƙewar murya tare da hanzarin kawar da kanta gudun kar ya fahimci halin damuwar da take ciki. Tahir ya ɗan taɓe baki tare da basarwa, amma babu yadda za a yi ya amince cewar babu damuwa a tare da ita. Zaune suke a gaban dining suna cin abinci shiru ba tare da wata hira ta gudana a tsakaninsu ba. Sannu cikin hankali Zahara tana mai satar kallon mai gidan nata Tahir. Yana cin abinci ne amma kusan baki ɗayan hankalinsa baya tare da jikinsa. Kasancewar idan ya yi cokali ɗaya sai ya shafe tsawon lokaci kafin ya sake mayar da cokalin cikin abincin. Ranka ya daɗe, Zahara ta furta tana mai jujjuya cokalin abincin da yake riƙe a hannunta. Na'am dear, me ya faru? Ya karkato da hankalinsa gare ta yana mai dubanta tare da sake gyara zama. Dama game da dawowar Abbana nake so in sake yi maka tuni. Au, na mance wallahi. Gara da kika tuna min. Jiya ya yi kira ni da misalin ƙarfe 11 yake shaida min suna shirye-shiryen baro birnin Jidda a cikin wannan satin da muke ciki. Sannan ya turo kuɗi ₦2 miliyan a cikin akawun ɗina, wai ko da za ki buƙaci wani abu a lokacin da za ki haihu. Daddy kenan, a cewar Zahara. Kowa ya ce da shi zan haihu da wuri haka? Daidai lokacin da wayar sadarwar da ke aljihun gaban rigar Tahir ya fara kururuwan neman agaji, ya sanya hannu tare da ciro ta. Lambar Jamilu ya gani, kamar ba zai ɗauka ba, amma yana shakkar abin da zai ji daga ɓangaren Zahara, ya ɗauki wayar tare da kara ta a kunnensa. Tahir, kana ina ne yanzu? Muryar Jamilu ya tsinkaya tana mai tambayarsa. Me kuma ya faru bayan ba mu jima da rabuwa ba? Tahir ya amsa fuskarsa ɗauke da yanayin ƙosawa da sauraron hirar. Jamilu ya yi ‘yar dariya daga can ɗaya ɓangaren tare da ci gaba da cewa, Big Brother, ni ma yanzu yanzu na samu saƙon gayyata daga babban mai gida, amma na daina cewa sai zuwa gobe, sannan za a haɗu ne a can babban gida. Yanayin da Tahir ke amsa maganar a cikin waya babu yadda za a yi ka iya fahimtar komai daga gare shi, domin hatta Zahara da take zaune a gefensa ba ta iya fahimtar komai daga zancen ba, face ci gaba da cin abincin da ta yi. Har kusan kimanin ƙarfe 2:30 na dare Zahara na zaune a kan sallayarta yayin da take ta faman gabatar da nafilfilin dare, addu'a take ta faman yi ba ji ba gani, yayin da ruwan hawaye ya wanke ɗaukacin kuncinta har yana ɗiga a kan sallayarta. A cikin wannan hali Tahir ya farka ya iske ta, ya shafe tsawon mintuna 20 zaune a gefen gadon barcin nasu yana mai dubanta yayin da zuciyarsa ke ta faman tafarfasa sanadin kalaman da kunnuwansa ke sauraro tana furtawa. Ilahirin tsigar jikinsa duk ta bi ta gama tashi, sai dai tsawon wannan lokaci Zahara bata san ma ya farka ba, domin ta yi nisa wajen kai kukanta zuwa ga mahaliccinmu Allah. Har izuwa yanzu hawayen baƙin ciki da tausayin kanta bai daina sintirin tsiyaya ba. Ya Ubangiji Allah, kai ne masanin sirrikan abin da ke fili da wanda yake ɓoye. Ya gwanin ƙudura, mahaliccin sammai da ƙasai, ya maƙagin ruhi da gangar jiki, kai ne Ubangijin rayuwa da mutuwa, ya maƙagin wuta da aljanna, ya Ubangijin Jibrilu da Mika'ilu, ya Allah, ga baiwarka Zahara ta hana idanuwanta barci, tana mai ƙasƙantar da kanta a gare ka. Ya Ubangiji, kai ne ka ce mana mu roƙe ka za ka amsa.
Allah, gani na zo gare ka cikin halin ruɗani. Allah, kai ne jagorana, ka shige min gaba akan dukkan al'amurana. Ya Ubangiji, kai ne mafi sani daga abin da nake yunƙurin sanar da kai. Allah, ina cikin tsaka mai wuya akan barazanar da nake fuskanta, kama daga ‘'ya'yana da ni kaina. Kai ne mafi ƙarfi daga dukkan masu ƙarfi da buwaya. Ya Ubangiji, ka shiga tsakanina da azzalumai. Allah, duk wanda yake nufina da sharri, na roƙe ka da ka hana idanunsa barci. Ubangiji, ka jefa shi cikin fagamniya da rashin natsuwar zuciya. Allah, ka hana masa kwanciyar hankali, ka kuɓutar da ni daga sharrin azzalumai, sannan ka tona asirinsu don alfarmar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta shafa addu'ar tana ƙoƙarin nannaɗe sallayarta, ta ji motsinsa. Mijina, ashe kai ma ka farka? Tahir ya ɗan yi murmushi. Zahara kenan, sannan ki da ƙoƙari. Na jima da tashi ai. Daidai lokacin da take shirin zama, ta ga ya miƙe tare da nufar hanyar fita daga ɗakin. A'a, ranka ya daɗe, ina kuma za ka fita a cikin wannan dare? Zan je ɗakina ne, akwai aikin da nake son yi a can, amma zan dawo yanzu, ba jimawa zan yi ba. Amma dai ka san halin da nake ciki ko? Ba na son zama ni kaɗai ko? Na sani Zahara, amma na ce da ke ba zan daɗe ba. Ta yi hanzarin noƙe wuya cikin shagwaɓa. Ni dai idan ka jima baka dawo ba, gaskiya sai dai na biyo ka mu kwana a can. Babu damuwa, Tahir ya amsa mata tare da buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Bayan fitarsa da mintuna kusan 25, Zahara ta kwashe tana faman jiran dawowarsa har izuwa lokacin da ta ji alamar barci yana shirin fara ɗaukar ta. Tsam ta miƙe ta buɗe ƙofar ɗakin tare da nufar sashinsa. Lokacin da ta isa ƙofar ɗakinsa, ta kama mabuɗin ƙofar tare da murɗawa. A iyakar zaton Zahara za ta riski Tahir ya fara bacci ne, bisa al'ajabinta sai ta riske shi zaune. Mai sauraro, a yi min afuwa, zan kwana a nan, mu haɗu a shiri na gaba domin jin kuma wacce wainar za a toya. Kada ku manta, ku taimaka mana da sharing ɗin wannan labari zuwa ga group-group ɗinku na WhatsApp da kuma abokanku. Mun gode. Godiya ta musamman ga marubucin wannan littafi, shahararren mawaƙinmu, wato Sadiq M. Mahabir Sharaɗa. Allah ya ƙara basira.